أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna ɗauke ne da bayani akan hukunce-hukuncen alola. Amma kafin mu shiga ciki, za mu yi muƙaddima da cewa lallai ya wajaba a kan dukkan mutum kafin ya yi sallah ko kafin ya yi wani aikin da aka sharɗanta cewa ba za a yi wannan aikin ba sai da tsarki, to dole ne ya yi alola ɗin don wannan aiki ɗin. Sannan dangane da ainihin yadda ake alola, mu mabiya Ahlul Baiti alaihimus salam ba mu saɓa da nassin Alƙur'ani mai girma ba. Idan ba mu manta ba, a cikin Alƙur'ani mai girma Allah yana cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kuka tashi zuwa yin sallah, faghsilu wujuhakum, to ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ilal marafiki, da hannayenku zuwa gwiwan hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum, da kuma ƙafafunku. Wannan ita ce ayar da ta sauka a kan alola, kuma mu mabiya Ahlul Baiti yadda ta sauka haka muke aikata ta. Eh na'am, abin da ya shafi wanke hannu, kurkuren baki, sheƙa ruwa a hanci, wannan mustahabbi ne ba wajibi ba. To za mu fara bayani akan yadda ake alola ɗin dalla-dalla. Yadda ake alola shine, abu na farko wajibi a cikin alola shine wanke fuska. Bayan wanke fuska sai wanke hannun dama. Bayan wanke hannun dama sai wanke hannun hagu. Bayan wanke hannun hagu sai shafan kai. Bayan shafan kai sai shafan ƙafan dama. Bayan shafa ƙafan dama sai shafan ƙafar hagu. Kuma ana yin waɗannan shafa ne tun daga kan shafan kai zuwa shafan ƙafan dama da shafan ƙafan hagu. Ana yin shafan ne da sauran danshi na jiƙa na ruwan alola wadda yake hannun mai alola. Ba za a ɗebo ruwa ne sabo a shafi kai da shi ba, ba za a ɗebo ruwa ne sabo a shafi ƙafa da su ba. Ta hanyar yin wannan abubuwa da na faɗa ne alola ke tabbata. To dangane da abin da ya shafi wanke fuska da kuma iya wani gwargwado ake wankewa, sai mu ce lallai iyakan da ake wankewa a fuska shine daga matsirar gashi zuwa ƙasan haɓa, wannan tsawo kenan. Dangane da faɗin wurin da ake wankewa a fuska kuma, shine abin da yake tsakanin babbar ‘yar yatsa na hannun mutum da kuma ainihin yatsar da take tsakiya. Kuma idan mutum ya tashi wankewa ɗin, zai fara ne daga sama zuwa ƙasa. Don mutum ya samu yaƙinin ya wanke gwargwadon da ake so, to zai iya ƙari akan abin da aka ambata ɗin nan, don mutum ya samu yaƙini. Sannan wajibi ne mutum ya wanke hannun dama, zai fara wankewa tun daga kan gwiwan hannu ɗin har zuwa kan ‘yan yatsun hannu. In ya yi haka ma hannun dama, sai ya zo ya sake aikata haka ma hannun hagu. Don mutum ya samu yaƙinin cewa ya wanke gaba ɗaya yadda ake so ɗin, zai iya ƙari akan abin da aka faɗa a babi na samun yaƙini.
Dangane da wanke fuska da hannaye, bai halasta ba mutum ya wanke fuskansa da hannayensa a juye. Me ake nufi da wankewa a juye? Shi ne ya fara wankewa daga ƙasa zuwa sama. Ƙasa da ma'anar wato ya fara wanke hannayen daga kan yatsunsa zuwa gwiwan hannu, wannan bai halasta ba, in ya yi bai da alwala. Haka kuma wanke fuska bai halasta mutum ya fara wanke fuskansa daga haɓansa sai ya haura zuwa sama wurin matsirar gashinsa ba, in ya yi haka bai da alwala. Sannan yana da kyau mutane su sani cewa wanke fuska da wanke hannaye na farko, wato wankewan farko shi wannan wajibi ne, wankewa na biyu shi wannan ya halasta, amma na uku ba a shar'anta ma ba, bai cikin shari'a. Sai dai inda mutum zai ɗibi ruwa a tafin hannunsa ya zuba, ya zuba, ya zuba a hannunsa ko a fuskansa, ko da zubawa nawa ya yi matuƙar dai bai cuɗe ba, to wannan zubawa ɗin ba a lissafinsa a matsayin wankewa. Saboda haka in ka zuba sau 10 ne ma sai ka zo ka cuɗe, ka wanke ka cuɗe sau ɗaya, to ana ma lissafi da sau ɗaya ne. Sannan abin da ya shafi shafa, wurin da ake shafawa ko gwargwadon da ake shafawa a kai shi ne daga tsakiyar kai zuwa ainihin wurin goshin mutum. Sannan kuma daga ƙafa, gun da ake shafawa a ƙafa shi ne daga kan ‘yan yatsu zuwa kan ɗan doron ƙafan mutum, daidai wurin mahaɗan ƙashi, to wurin ake shafawa. Sannan dangane da shafa shi kuma mutum zai iya yi a juye zai wadatar ba matsala, ba kaman wankewa ba ne. Sannan in aka zo shafan yaya ake yi ne? Idan aka zo shafa ana haɗa ainihin ‘yan yatsu ne, yatsu uku a haɗa su sai a yi shafan da su. Wannan shi ne. Sannan ba a wajabta ma in ka zo shafan kai sai ka bubbuɗe gashinka ba, ka shafi ainihin fatan kanka ba, a'a, in ka shafi gashin ya wadatar. Sannan dangane da shafa ya kamata mutane su sani cewa abin da zai yi shafa shi ne ainihin hannu ko in ce yatsu. Don haka idan ka zo shafa kanka kada ka yi motsi da kanka, don ba kanka ne ake so ya shafi hannunka ba. Haka idan ka zo shafa ƙafanka kar ka yi motsi da ƙafanka, don ba ƙafan ne ake so ya shafi hannu ba, hannu ne ake so ya shafi kayi, kuma hannu ne ake so ya shafi ƙafa. Sai dai abin da ya shafi motsi kaɗan wannan ba matsala. Sannan wurin da za ka shafa na kanka ko na ƙafanka dole ne ya kasance wurin yana bushe, domin ana so ne da danshin hannunka ka shafi ƙafanka ko da danshin hannunka ka shafi kanka, ba ana so ne da danshin ƙafanka ka shafi hannunka ba. In kai haka ka yi akasi. A nan zan tsaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa magfiratuhu.